Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa ko furucin magana ko kuma yadda ake sarrafa sauti na murya. Alhamdulillahi, so a yau ma muna kan ci gaba da kawo mana hanyoyi ko kuma dabaru da muke bi wajen caccanja muryoyi yayin rera waƙa ko kuma furta magana. So a wancan karan mun yi magana akan yadda za mu caccanja murya wacce take muryar mu ta ƙasa, wato bass. Mun nuna at least kamar kala guda biyu ta yadda ake yi, wanda haƙiƙanin sirrin yadda za ka iya sarrafa muryarka shine wato sai ka riƙe iska ka tun daga cikin cikinka, yadda za ka sarrafa ta daga cikin huhunka kenan, mafitar iskar, sannan sai ka fito da ita ta hanyar yadda za ka iya sarrafa ta ta maƙogwaronka, sauti yayi yadda kake so. So alhamdulillah, yau ma za mu ɗan matso gaba akan yadda za mu caccanja muryoyinmu, yadda muke amfani da ita ta tsakiyar maƙogwaro, wato muryarmu ta tsaka-tsaki kenan. Za mu ba da at least misalai guda biyu ko uku yadda za mu caccanja muryarmu. Step na farko ko kuma dai mataki na farko shine dole sai ka iya riƙe cikinka yadda iska ba za ta ringa yawo a ciki ba, ka riƙe shi ɗam kamar ka ɗame shi a taƙaice. Sannan sai ka tsaida maƙogwaronka kamar yadda na nuna mana wancan karan. Ka yi haka kenan. At least misali kamar kana son za ka haɗiye wannan gaban harshenka, ka yi kamar za ka haɗiye shi ko za ka jawo wani abu da yake nan ɗinka, za ka ji yadda maƙogwaron naka zai ɗan ja, sannan ka taɓa shi za ka ji yadda ya tsaya. So wannan shine da za a tsaida maƙogwaro, sannan sai ka fitar da iskar. Wannan tsaida maƙogwaron da riƙe cikinka da kai shine zai baka damar sarrafa iskar ka, sauti ya fita irin yadda kake so. Yanzu misali, mu ɗauki wata waƙa, wannan waƙar guda ɗaya. Masoyiyata Indo, Indo, Indosa, misali kenan. Ko kuma mu ɗauki wannan: Na ɗauki angara na saƙala zani zani ba zan dawo ba. At least wannan kusan kalan murya biyu kenan. Ko kuma saƙar so saƙar ƙauna ta saƙen zuciya, mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. Misali, mun yi at least kalan murya wannan uku kenan. Ko kuma yafi yafi yaf ruwan sama kaga sama na ta sakowa. Idan an kalli waɗannan kalolin misalai guda huɗu, za a ga at least an yi murya kala uku ko kuma kala huɗun. Ya danganta da irin sautin da Allah ya baka. Mafitar maganar ko kuma wajen sarrafa sautin iri ɗaya ne. Kawai dai inda sautin yake fita ko kuma gurbin fitar sautin kusan iri ɗaya ne sautin, amma kuma sai ya bambanta. Wannan shi ne yake nuna mana bambanci na mutane daban-daban, wato individual differences. Kowa akwai kala irin sautin da Allah ya masa wanda zai dinga fita. Abin da za a kula da shi a nan shine riƙe ciki, sarrafa iska tun daga ciki, sannan ka riƙe maƙogwaronka, ka sarrafa iskar a maƙogwaronka yadda kake so. A tuna ba a buƙatar hanci ya ringa fita a cikin sauti, ma'ana a ringa sa hanci, saboda saka hanci yana nuna ƙarancin ƙwarewa da iyawa. Shi sa ake son a dinga practicing, a dinga practicing har ka san ta yadda za ka ringa fita sautin ka ba tare da ka sa hanci ba. At least ina ƙara maimaitawa, sautin Hausa waɗanda hanci su 'yan hanci ne, wato ma'ana in an zo furta su hanci yana motsi, shine ma da na, dan ba za su taɓa furtuwa ba idan ka toshe hanci ka ce ma ko na, ba za su furta ba. Banda waɗannan guda biyun, kowace kalma za ka iya furta ta, kowane harafi za ka iya furta shi ba tare da ka saka hanci ba. Alhamdulillah. A nan gaba za mu nuna mana da sauti a skeleton na maƙogwaro da na murya ya guraben furuci yake da kuma harshe. Za mu zano shi a zane mu nuna insha Allah. Kar a manta a ci gaba da subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Ni sunana Isaac Tasiu na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa Sai wani tsohon idan Allah ya kai mu. Na gode.